الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yammacin Asabar, 9 a watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1439, daidai da 30 ga watan Septemba shekarar miladiya ta 2013. Wannan shi ne ƙasar na 148 da suke kasusuwan karatun littafin Zama fi Hadi Khairul Ibad, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr az-Zur'i ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ubangiji ya gafarta masa. Littafi mai da wanka madai da tsara rayuwa da malai suna ya rubuta wannan littafi yana halin tafiya da wata Dimashq shi Islam Qayyim al-Jawziyya da sanya mai suna da yake cewa ya sa wa afla. Dangane da hanya da suna ya sa fa ma'ana Allah da ya ilayhi fil hadith jidda hadith, wato dan mudu suna, wa huwa qawluhu fa innaka taqulu wa yuqalu la. Dan kana iya zuwa ka ce a ya sama ne ba tare da wannan tawon ya samu ya ko raba yana nan, fa yuqalu la, sai a ce ba shi nan, wato response nan fata a ce duk wuri kaza babu wanda yake yabo. Wallahu a'lam. Marfu aw mudraja min sahabi. Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa Allah ne mafi sani. Shin wannan ƙarin yana daga cikin matanin hadisin da manzon Allah zama ya ne ko idraji ne ga wasu? A ƙarshen gaskiya babu Allah wanda yake idraji shi ne ayoyi na Imam Abu Dawud da Tirmidhi inda sa guda huɗu ya sa da afa da naje. Wa kulli halin inna hadhihi sa'a lamma kanat tujibu taghayyuran nufus. Yace kasance waɗannan suna wani canfi wanda zukata na iya kyamatuha amma iya misali ko katange zukata abin da suka yi nufi. Kama idza qulta li rajul, kama idan ka ce wa wani, a inda ka samu aw raba ko akwai ci akwai tsiya, qala la wa huwa min dhalik. Fassara ta can tsira wa kad taqu yakan abu musamman ga wanda suke shi. Fa qalla man taqila illa wa yadda ya canfa shi kuma abin da siyasa shi ka sani halaka al-thubu ya sa ziyadu sai ta kamar yadda amu ainihin wato wani mutum mai suna bayani ya zo sai ka aka yake tafi a kanta, sai zama wani ganin shi ba dan bayan dabba da ya ga sai ci to ya ba wani sa ni zan suka yi da shi ba ba da hanyar kuma wasu ana shi ne da a dawo daga yaƙin sai shi wannan ziyadu ta khabba qira tukhbiru wa ma fiha khabir. Kama ka ma ibn adi ashara bi hikmatihi shi ila alam taqir wa huwa thubur ba shay'un yuwafiqu ba'd shay'in kathir wa kasida ya ce ta khabba fiha ziyadu dan ya nemi jin labarin abin da ya sa rai mata da wannan tsuntsun ya bashi labarin abin da ya a kama da haka sai ya fasa tafiya ya tsaya ka anna Luqmana da hikmatihi. Shi maka ce Luqman al-Hakim ne ya bashi wa mata yi da shi sai wani Ya kai ala mutahhirin, fa sai ga wanda ya gaskiya ne a yi shi akan abu ce gaskiya ne. Shay'un ba wani tunani ko wani abu da aka sa rai sai ne hayi da a wasu lokuta wa ba da ke cikin canji da yawa. Abinda ake da ma cikin ɗabi'a cewa kaza in an aika shi an samu idan an gan shi, to yana nuni, yana tabu'i maka cewa kaza zai faru. Kuma iri kaza tana maka ashi akan yiwuwar faruwar wani abu. Alal ko a cikin Hausa za ka ga a da cewa idan mutum ya fito kasuwa ba to ranar zai samu matsala, ko a yi sai ke tafiyar nan akwai sa ne kasuwanci ko cinikayya bai fa siyarwa da ya shiga ya siyarwa da maza duk can shi ciki. Kada ta yi kaza, kar ta shiga ban ɗaki bayan magana, ta yi wanki da daddare, kar ci abinci iri kaza. Ko da waɗannan da yawa a cikin al'adunsa. A yanzu ya boko da ya cika tunanin mutane da kuma sananci sun kashe wannan abu. Yan boko da masu da yawan su to da boko da akwai alaƙa da ire-iren wannan sunansa da kuma kamar waɗannan. Wannan shi ya daga a jahiliya na hadi man ma'a ala inna mata'iru da ire-iren abin da mummuna wani wuce abin da bai da shi a yadda suke sai ya faru gare su. Kun ya tattauna su makamancin sa majmu'ul fatawa shi ne asha'u. Tasha'u shi ne kamar a ce a mummunan zato, misfortune, ko rayuwar shi mugun zato, ko ya dinga sanya wa kanshi tunanin wani ba shi shukunci aka kyakkyawan zato, sa rai ya samu abu mai kyau. Manzo Allah fa amma yana kyamar tsiyarata dinga kan shi tare shi ne shuku yana da cin imani da sun yi hannu sun yi hannu za su nan ba, ko kuma a samu ɗan kirare ko sun hanya ka sai a ce akwai sa za a wuce ne a cikin ƙasa ko a wurga su da wani ɗaki sun faɗa wa su. Yan yau dan kiraren suka kwanta, idan misali a ce ya kwanta gabas da in ya kwanta kudu da arewa kuma ya yi makaifa, sai a ce ba akwai matsala. Shi ne lokacin da aka kashe baban shi, yana sai ɗauki fansa, da ya je ya watsa suka nuna mashi ba sa, ya ƙara sai ɗiba sai watsa inda ubanka ka kashe za ka ci ba sa ba ya taɓa shi ba kira ya shi. Allah ya sa shi. Wannan dai suna nan da a ce dai babu kyau, shi sai ya kawo ya ce ga baiti na sharar ta yi ko shay'un qad yuwa ba'da shay bala shay'un yuwa ba'da shay ahayinan wa batil kathir. Yace ta da hikima sha hikima Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda yake da tausayi ga al'umma za a fara sa da shi ke ibada sha ar-rahim min asbab tujibu aw abin da zai kawo wani abin kyama ko ya faru da su. Wa an yi adila yuhassinul maqsuda min ghairi maqsud, umarni yi da a canza waɗannan sunaye masu kyau waɗanda za su bayar ba tare da kuma an shiga cikin wata barna ba. Wa hadha aula, wannan shi dace. Amma yanzu min ta'alil da kuma abin da ke ɗan haka na yiwuwar manna wa irin wannan sunan a manna shi kishi sunan bi an yusamma ya sa man huwa min a'sa mutum suna ya sa mai sauƙi sai ya zama kuma ya fi kowa ya sha'ani ƙoƙari sunan ka baka dace ba, ai wannan sunan wani jiha ce sai ba samu na jawo ko da jarabawa, sai ga yara da mama suna zole waraba man huwa khasina ko an ya musu mutum suna riba sai zama kuma mai kafin kai alayhi wa Allah, sai zama an yi ƙarya akan shi kuma an yi ma Allah ƙarya. Kuma an yi ƙara rasmi iya neman shi da cewa yi abin da sunan shi.
Kawo mana sauƙi, kasa kawo sauƙi. Ya zama dalilin sababin wa sabi, sai zama sanya wannan ya zama dalili sabbi ko zagi sa. Wa sammu min jahlihim sadida wa anta alladhi ce sababi suna da jahilcin sun ce sunan ka sadidu me ka na rantse da Allah baka da fi alimin qawli wal fasad. Wa shay'in bi hadha al-ism ila al musamma, sai zama ya hauta kan sunan shi zuwa zagi, sai ya amfani da sunan shi sai zama abin zargi. Wasan mai Yahya Yahya fa da bi amri suna Yahya shi ce na sami suna Yahya, sai zama wannan bai zama dalilin da zan katange wato kaddara. Sai kaga abubuwa da dama, sai ka zance kai wannan bai amsa sunan shi da kai yayi an sa mutum sunan kaza, sunan bai mukamai da ake daura mutane, a ce mutum dakta, sai a shi empty, sai a shi zero ne. Sai mutum a ko alhaji ko miliyon suna, sai a tare gaba ɗaya ba su dace da sunan ko mukamin. A aikace ba su gan shi ya هذا الاسم ya sa'ira wannan yi ba da shi ya ce sai aka wayi ya mutane maimakon salaha sai ya zama da rashin salaha. Wa zanna bi anna ismuhu sadu da shi amma da sai ko ya yi bin nashi, sai aka waye gari aibin nashi ya da ne bisa shi da ƙofar fesa ko a bashi da wata ya ce sunan shek ko shugaban malai, mutane su ɗauka da shi zai riƙa shi shi ba yi da wani tasiri, ba immunity ba. Ga wa za kama annal madaha ma yakunu zaman anna min al madhi ma yakunu zaman mujibal ya ce kamar yadda ka sani akwai yabo girman mutum ba da ake yi don ba sai na kare wannan surutu, sai ya tsaya ta lissa wannan babban malami ne, ai mujtahidi ne, ai adiba ne, za ai yayi graduate a makaranta kaza. Duk aka gama ba da mukaman, sai kuma sai a magana kuma ga ya zama zarge shi, ya zama akasin abin da yake so. An zo wajen taro, ce ai wata gidauniya ta haɗa wani asusu, a yi wani babban attajiri, sai zo kawai sai ya kasa cin abin da ake nema na gidan da ga ya da shi ya bangan da aka kar ka dinga zakewa a yawan abubuwa, ka bar mutane aiki, kar ka dinga zakewa. Fa tuqalibu nufus bima zakata suna ne ya kai ka da abin da aka yi shi kafin ya zo an bayar ba malami ko an kuma an ga idan ya zo kuna tsammanin ana fitar da sirrorin Alƙur'ani da fiqhunsa da fawaid me za ku yi? Sai ku zargi shi. Tadhunnu inda kuma ta fala tajidu kadhalik, sai zama zukata ba su same shi da wannan fatan kalibu gama suya suna zargin shi da cewa garin da gairi ba da za a kyala mutum kar a yabe shi, lam tahsul lahu hadhihi mafsada, da ba a ja mashi wannan barna. Wa yushbihu haluhu hal waliya wilaya zila, sai zama halin shi yayi kama da halin wanda aka bashi wani mummunan aiki, sai aka ce shi fa inna sa da ya shugabanci da sa shi wani ya san kaza, ya san abu da ya zo ya sai ka sa zai musaba kasa da shi a matsayin da ake kan shi zai faɗa abin da ka sani in ya a nan ne waƙa ya cewa ya ce mutum fala ta wa qasi fa innaka in tablu Ne da 10,000 sai ka ga ne ai wannan ma irin mutane za su bai ai ya iya kaza, ya san kaza, yana da hali kaza. Sai zama idan ta aure shi, shi da wahalar sauran shi ma yana cikin shi za su kanka, saboda mun yi da ke muka yi shi ka zo da yake gama fa yau fuskar yadda ka bi fadlil maghi, saboda fadar ba ka gani wani ka fitar da shi. Za ka ga ya su tuna ba a san da mutum a zuwa Najeriya da ƙasashen waje ma ya barin kafin yawo a gan shi a roba roba, su gan shi a ƙasa cewa mai kuɗin sau ne aski da wasu ake gida mai kuɗin sau ne kuke duniya da dai sa shi mutum ne ga take a sa ba shi haka ba shi labarin yadda ba zai.